Lamari ne haka. Umar! Umar!
Na'am Hajiya.
Haba, wannan wani irin tashin hankali ne, wace irin masifa ce wannan?
Me faru kuma Hajiya?
Ne ni ba zan iya zama bana kallon nan ba. Kayan kallon nan sun ki ɗauka. Ni yi nake yi nake yi ya ki kawowa, akan me zan zauna ba kallo ne in?
Hajiya, ba kya ga ba wuta ne ne?
Ni zaka ga ba wuta, ai na san ba wutar. Tun kafin a ɗauke wutar ta ki kallon ya ki kamawa. A'a, to ba zai yiwu ba. Na gaji da yawon makota, na cire kuɗi na na sai kayan kallon nan dan in samu a kaina kwanciyar hankali a biya ki. Ni ina tunanin ma jagwal aka ɗebo min.
Ba Hajiya, ya za a so miki jagwal? Kayan nan masu kyau ne fa.
Na sa kuɗi na aka siyo min kayan kallon nan. Da shegen karambaninka ka bari wa'anda suka san abin nan su zo su duba, ka zauna duk ka jajjagula ta, gashi nan tun da ka shiga cikin al'amarinta haske ma ta ki kawowa. To ni ba zan lamunci wannan ba, akan rashin kallon nan za a iya nema na a rasa.
Haba Hajiya, wannan irin kallo ne a kansa zaki bar gidan nan?
Kai, wani irin kallo? To ka gaya min abin da zan yi idan ban yi kallon ba. Idan na ga ne wala hata na gama illa zuzzumi na ko ma nake in zauna in sa kallon nan a gaba, shi yake ɗebe min kewa. A'a.
Ka mu da Allah ya jarraba mahaifiyarmu da san kallo wallahi.
Me kake cewa?
A ba haka nake ni ba, cewa ne in Allah da komai ma zai wuce in Allah da Hajiya.
To yanzu me ake ciki tukuna?
Hajiya, na san mafita in Allah yadda.
Dole ne fa a samu mafita. Idan ba babu kallon nan fa ba fa zama lafiya a cikin gidan nan. Yauwa, wuf za ku neme ni ku rasa.
Ba ba komai Hajiya, in Allah da ba za a neme ki a rasa ba.
A'a, in ban kalli wasan Hausan nan ba me zan kalla? Shirin nan din na turawan nan ba ji kake yi ba. Amma wannan yana ɗebe min kewa, nishaɗi ne a taƙaice, mu mun riga mun girma. A'a.
To shikenan Hajiya.
Wato yi ma suke da ni don wannan abin da ya faɗa a gaba ma zai iya maimaita shi. Wai jaraba kallo. To in ban yi kallon ba me zan yi? To shi da yake cewa zai kawo mafita, to yanzu waye zai kawo mafita kenan? Amma bari in ci gaba da sauraron sa in gani.
Abdullah! Abdullah! Ka san dai fita aikin ba.
Eh, yanzu ina hanya dai, ina son zan je, akwai wani da muka yi zan masa aiki, daga nan insha Allah sai na karasa gurin aikin namu.
To Abdullah, dan Allah wata matsala ce da mu. Nake so ka taimaka mana dan Allah.
Ta me?
Wallahi tunda aka sa mana satellite ɗin nan muka samu matsala. Mahaifiyarmu gabaki ɗaya ta tashi hankalinta. Ita dole sai ta yi kallo, gaba ɗaya ba wanda ya samu sukuni.
Allahu akbar. Su ma manya dama suna da damuwar kallo haka.
To, ka san Hajiya, ita an riga an manyanta, ita ba wani abu da yake bata nishaɗi yanzu a rayuwa, sai dai ta kallo. Wani series take so ta kalla ne ba ta so ya wuce ta, shine ta matsi sai an zo an gyara mata dole.
To ina ganin ba matsala ba ne yanzu, kamar yadda na gaya maka zan je zan yi wani aiki, na riga kuma ni alƙawari. To insha Allah idan na kammala zan ƙoƙari ne samu in zo sai na gyara muku taku. Wataƙila ma matsalar in dai ba mai yawa bace, cikin ƙanƙanin lokaci zan yi in gama.
To shikenan, dan Allah a daure.
A baka da matsala insha Allah, da zarar na kammala kawai nan ɗin zan taho.
Ka dai gane wurin.
A na san gidan ku mana.
To shikenan, dan Allah a daure.
Ba matsala ba.
Saboda Hajiya idan ba a gyara ban nan ba akwai matsala. Ba zan yi bacci ba Abdul. A daure dan Allah, kuma gaba ɗaya dai hayaniyar a kaina take ne.
Ba dai matsala, kaka damu, Allah ya yarda.
To shikenan.
A gaishe su. Zan zo idan na zo sai na kira ka a waya, in ya so sai mu shiga tare in kana nan, kuma dai haka nan dai ka dai sanar da su.
To za ta je insha Allah. To ba matsala.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Wannan ina ta amsawa jama'a.
Assalamu alaikum.
Ko sai Allah ina ta amsawa. Ha'a. To, musamman da shigo mana.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Allah lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina ta amsawa gidan nan abu ɗaya ke turowa kawai za ka yi in ka tsaya kana ta abin nan.
Ni ne Abdallah mai gyaran satellite.
To, kai ne Abdallah?
Umar ne ya turo ni.
Umar ɗin ne ya turo ka kenan.
Eh, da yake gaya min ya ce in taho gidan tunda na san gurin, ya ce na zo za a yi muku aiki.
To, yawwa, to ka gane ne akwai matsala ne a gidan nan.
Shi ya tafi uzurar kansa.
Matsala ta ne a gidan nan bata wuce kayan kallo na su ki ɗauka ba. Yawwa, Yanzu kaga yan ayyuka na nake son ina gamawa in je in zauna in kallon nan. Akwai kallon da nake son yi, kaga yanzu ya ma wuce. Can ɗazu muke taraliya da Umar, kayan kallo sun ƙi. Yanzu sai fata na Allah ya sa su maimaita in gani. Ba na ƙaunar a ce shirin da nake kallo ya wuce ni. Da Allah yaro a taimaka a sama mana zama lafiya a cikin gidan nan.
Insha Allah.
Saboda ni tashin hankali na kayan kallon nan su ƙi. Kai baka san wani abu ba, kuɗi na fa na warware na sai kayan nan dan in yi kallo in samu nutsuwa. Sai su dinga ƙi. Dan yau da shegantaka ba mamaki ma ko wasu rangwangon aka ebo min ko jagwal. Sai da an taba an taba sai a ce wai ta mutu. To da Allah a taimaka a saba mana zaman lafiya, dan in ba kallon nan ni ba kwanciyar hankali a gurina. Makota nake zuwa in yi kallon.
To.
Shi ne na gaba zai yiwu ba, na gaji na cire kuɗi na dan sai kayan nima don in huta.
Ba matsala insha Allah, in dai komai yana jiki za a saita ta insha Allah.
Komai nata yana nan a yadda dai shi Umar ya ce min. Yawwa, idan kuma kaga akwai wani abu da babu to daga gurinsa ne. Yawwa, ka shiga ciki, suna nan a falo, sai ka abin nan.
In shiga kawai ni?
Ba matsala, ka shiga kawai ka je ka kama aikinka.
To shikenan.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina kwana?
Lafiya lau. Ga remote ɗin.
Ina neman socket ne, na ga ban ga makunnin ba. Shi yasa.
Allah na gode maka yau an gaishe da ni.
Eh, ba matsala, akwai dalili. Ban zaton cewa warin takalmi bace, shi yasa na gaishe ki, na zaton matar aure ce.
Kamar ya warin takalmi. Kai kuma me in ni warin takalmi ce?
A, ina nufin ni ne ɗaya warin takalmin ne kuma.
Ka cika abin dariya. Ka ji tsoro a baka ruwan maɗaci.
Ina socket ɗin yake? To wannan ba ma matsala bace. Kin ga inda matsalar take. Wannan wayoyin ne aka yi gaggawa aka yi garaje ba a jona su da kyau ba, da an murɗe su shikenan za su zauna lafiya. Gashi?
Wallahi kuwa ana ta fama, Hajiya tana ta faɗa. Ka gani har ka gyara.
Amma me yasa Hajiya ta damu lalle sai ta yi kallon na haka?
Wallahi wani series ne take son kalla. Tana son kallon shi.
To gaskiya dai amma akwai buƙatar idan za a kallo a kalli abin da zai yi amfani. Musamman ita yanzu kun ga ita babba ce. A yi ƙoƙari a ga cewar an kyautata mata abin da take da buƙata a yi mata don a faranta mata rai. Kuma ta yi muku ko ba haka ba, kuma lokaci ya yi yanzu ta riga ta girma, kar ku ƙosa. Na ga Umar na cewa Hajiya ta matsa haka ta kaza ta kaza. To haka za ku haƙura ku lallaɓa a samu amura ko ba haka ba? Yawwa, in ta ce kullum ki riƙa goya ta kina kai ta kina dawowa ya kamata ki. To salamu alaikum, ni zan koma. To Allah ya taimaka.
A ce mahaifiyarki ta dawo daga tafiya, amma ko tarbar kirki ba zan samu ba. To ko kina fushi da ganina ne?
Umma, ya za a yi na yi fushi da ku? Ki haƙuri. Ni kaina wallahi ina kokuwa da sabon halin da na tsinci kaina a ciki. Kuma har yanzu na kasa yaƙar damuwar da ke damuna.
Kai jama'a, to Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan soyayyar zamani me ake da ita? Ki duba ki ga yadda kika dawo kika fige kika lalace. Ka.
A'a, ga na ta haka fito. Kada har an gyara.
Wallahi Hajiya ya gama aiki yayi kyau, biki gani ba fa har sun yi tallar shirin nan naki da kike son kalla. Amma fa sai an jima za su maimaita.
Ai da ma ni na san ya riga ya wuce ni. Addu'a da nake Allah ya sa su maimaita. To ba kuma alhamdulillah yaro mun fa gode. Yanzu menene kuɗin gyaran naka?
A bashi ba komai. Ai gyaran ma ba ni gyara ba ne. Ita kanta yanzu idan abin ya sake faruwa za ta iya gyarawa.
A ni ba zan iya ba.
Yau ina fa za ta iya? Za ta iya aka ga wannan matsayin kana kallo sai da aka kai ruwa rana? Kaka ga irin bacin ran da na yi akan Kallon nan ya tsaya. Za ta iya da bata gyara ba? Kai dai mun gode. Yanzu abin da nake so da kai, ka ɗan zauna a ƙarasa abinci, ka ɗan ci abinci, sai ka kama hanya ka tafi.
Hanya kuwa?
Ke baki iya karɓar bako ba ne? Ba wani ɗan ruwa, ba wani ɗan abinci, ba wani ya ɗan majira, kawai sai ki zagai-zagai ki wani biyo shi zai tafi?
A to ai ita Hajiya wannan bata yi min tayi ba ne saboda tana tsoron kada in ci girkin ta in ji ba daɗi.
Ai ko mayar ba daga nan ba, saboda haka da za ka tsaya ka cin sai ka tabbatar da ya girkin nata yake.
To na yafi gaskiya. Abin da ya sa gaskiya ba azumi nake.
Ikon Allah.
Azumi? Yau ana azumi dama? Ko dai wani ka kashe?
Subhanallah.
Shiririta.
Ke azumi ai ba sai yin kisa ba. Shi azumi yana da fa'ida, yana daga cikin manya-manyan ibadu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin abubuwan da ya ba mu, irin ya ba mu garabasa, abubuwan da ya nuna mana cewa gwara mu riƙa yin su, a ciki har da azumi da ya ce yana da kyau kowane mumini ya zamto yana yin azumi na nafila kamar guda uku a kowane wata. Wasu kan iya yin ma Litinin da Alhamis, amma dai akalla ko da na kwana uku mutum yayi akwai fa'ida, saboda mafi ƙarancin ladan da Allah yake bawa musulmi idan yayi wani abu na ibada shine lada 10. To akalla ƙasar idan aka samu aka yi azumi karɓaɓɓe guda ɗaya zai zama kamar guda 10. To guda ukun a wata za su iya zama kamar mutum ya azumin wata guda ne.
Sha Allah.
Kin ga dai ko ba komai dai ai wannan garaɓasa, tunda Allah subhanahu wataala ya ce ladan azumi shine ke ba da shi, babu ma wanda ya san sakamakon. To ko dan wannan dai a arka dan yi ke ma za ki iya an kin daure.
Allah sarki. Shi ma yaron malami ne. Ga malanta kuma ga wannan yan gyare-gyare kan dai a ɗan zauna hannu haka ko?
To ya za a yi kawai da inda Allah ya yi shi.
A'a, to aka zuwan naka gidan mu alheri ne ba ƙarami ba.
To Allah ya samu dace.
Gaskiya ka riƙa zuwa gidan, ƙofar mu ko da yaushe a buɗe take.
Allah ya
Ai ka zama ɗan gida.
To na gode.
To Allah ya albarka.
To amin, Allah ma alkhairi.
Mun fa gode, mun gode.
To assalamu alaikum. Na ba ku.
Allah kiyaye, Allah ya tsare. A'a, Umaira. Ai zuwan yaron nan gidan nan ba ƙaramin alheri ba ne. Ki duba ki ga yadda ya kare mu da abubuwa.
Wallahi kuwa Hajiya, gashi ya iya gyara, biki ga yadda ya gyara ba dandana.
Ai ke dai bari. Ai yanzu shikenan kuma duk wani aiki ya tsaya. Zuwa zan in ci gaba da kallo na, ke kuma kya karasa ayyuka.
Ale Najib.
Umar, Umar.
Eh, alhamdulillah.
Ya garin? Kowa dai lafiya ko?
Lafiya kalau Ale Najib.
Insha Allah.
Kai.
Umar, ina Umaira?
Humaira tana nan tana lafiya. Ba wata matsala, ba abin da yake damun Humaira. Tana gida.
To Umar, abin da yake damuna yanzu shi ne, me yasa Humaira ba za a dinga bari na ina zuwa wajen ta ba ne?
Haba Ali Najib. Yarinyar nan fa har yanzu karama ce. Ko zance bata fara yi ba. Kai ake wa tanadi. Ba na son ta ma dinga fita wani ma je ganta a samu akasi. Tunda na ce na adana ma ita tana ajiye, to tana ajiye, ba ka da wata matsala Alhaji Najib.
To amma Umar, idan ba za a dinga bari na ina zuwa gunta ba, me zai hana ita a dinga barinta tana zuwa guna? Ga waje nan ba ku da space. Mu muna da space, ga gida nan ƙato, sai inda ta ga dama zama.
Haba Ali Najib. Garin ya kuma za bata ta zo nan. Ye, yarinyar da bata fita kuma sai ta zo a ce ta zo ranka zance, haba Alhaji.
To me yanzu fa da abin da ake magana an waye, ba irin wannan rayuwa ake ta da ba.
Ali Najib, ka kwantar da hankalinka. Yarinyar nan fita ka ci. Kokari fa nake a kai, ba na so in ga wani ya gifta ta gaban yarinyar nan saboda kar a samu akasi. Kuma laifin na Hajiya ne. Hajiya ce da laifi. Ita har gobe yarinyar nan tana kallon ta a kankanuwar yarinya. Yarinyar da ko fita ba ta yi, in ka ga yarinyar na ƙofar gida fa, Islamiyya za ta je.
Amma gaskiya to ya kamata a canja tsari gaskiya, don ni gaskiya ka san ni magana nake ta yaya za a yi ni inganta, ko ba haka ba?
Ale, kuma kai ba a daidanka ba ma, an riga an ɓoye an adana ma ita, ba wanda yake kallanta sai kai. Ai kamar ka aure ta ka gama ne ai. Ai kudura kawai ta zama matarka. Yanzu kai eh,
To Umar, abin da zan ce ma ana ka ci gaba da ƙoƙari.
ba matsala Alhaji Najib.
Shikenan Umar, ga ina so in ga ƙoƙarinka, in gane ya kake.
Ai ai Humaira taka ce ai. Kakka damu.
Masha Allah.
Ai dai ƙoƙari ne haba aure ai kama yin shi an gama.
Eh,
Kai da hankalinka kwance ba wani ma mai zuwa wajenta.
ba matsala, wannan ina jin ba su fi dai 5,000 ba, yan canji na ne, dan je ka dan sha lemu ko?
Ali na ji ba a gajiya da irin wannan ɗawainiya haka?
A kar ka damu, kar ka damu, ai kanwa kama so nake in ta shigo ita ma ta ɗanɗana wannan arziki.
Eh. To shikenan, Allah ya saka.
A gaida mutan gida.
A dawo lafiya.
Masha Allah. Madalla.
Eh, manya gatan wasa. Haka ake so a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum alaikum. Sa'adatu, Sa'adatu sa'ar mata yau a gari.
Ƙawata, wace irin fara ake haka? Daga tun da na zo kina ta farin ciki, wani fuskar kina ta walwala, baki taɓa karɓa ta irin ta yau. Me yake faruwa? Ko akwai labari ne?
Labarai kai.
Bani isha?
Wani al'amari ne ya faru haka kawai ina gida ni da ba fita nake yi ba. Aka turo wani mai gyaran TV. Tunda ya zo ya sace zuciyata na rasa ina zan sa kaina.
Soyayya sabon kamu. To, sai aka yayi kuma.
Kin san yanzu ni me ya fi ɗaga min hankali?
A'a.
Yanda za a yi in sake ganin sa.
Yau ke so ki gan shi ko gobe?
Ai ni ban ki yanzu yanzu ba, saboda gayan ya haɗu ga ilimi, gashi yana da tsafta.
To ai ya riga ya gama gyara, ina ki gan shi kuma? Gyara ne bai kawo shi kuma yanzu ya tafi. Ki dai ba a hankali. Kin san dai halin mazan yanzu sai a hankali. Ya ce ma yana son keke kare, balantana ki ga mutum ki ce kina so. Humaira! Me yake faruwa ne ina miki magana daga hankalin ki a wani wajen?
Ina tunanin yadda zan samu ma kaina mafita ne.
Mafita kuma? Wace irin mafita?
Na san me zan yi.
To, ina zuwa, ina zuwa.
Mala, ya rayuwa?
To alhamdulillah.
Allah ya samu da shi.
Amin amin.
Wato gaskiya ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin ka ba.
A'a ba sani banda abin ka ni dai ka sani, amma masu haƙuri ai suna nan da yawa a duniya.
Musamman ta ɓangaren sana'a. Saboda kai sana'a ka ba wata sana'a ce wacce ake kama kuɗi ko da yaushe ba. Saboda sai mutum ya gina gida ya kasance ba shi da wata matsala sannan zai sai tilare ya kira ku ku haɗa masa.
To ai ka san haka al'amarin Allah yake. Kuma a hakan gashi ba a rasa ci ba a rasa sha har a yi sutura da dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma ni ba na jin hakan a matsayin wani abu na damuwa. Tunda Allah ne bani ilimin yin hakan, kuma Allah ne ya kaddara min haka, kuma hikimarsa ce. Kuma kar kai mamaki a hakan sai Allah ya min wani gamdakatar da wani abin alkhairin da ban taɓa tsammani ba kuma a cikin sana'ata kuma a sanadinta.
Kai, wato gaskiya dai kai na daban ne. Ai har ka tuna mun da abokina Umar. Wato Umar da kake ganin sa ko shi ba shi da wani aiki, shi sa ma fa ya daina sana'a. Shi ai kawai ya fi so Allah kawo mu kashe ne kawai, shi ya wawasa da yawa.
A'a Sadiq, banda cin nama tunda dai baya nan mu rufe shafinsa. Kar mu yi wa Allah laifi. Kuma ka san da kake magana Umar, wato yanzu da kaga sama sama nake da shi, amma yanzu ina ganin mun fa kulla alaka mai ƙarfi tsakaninmu. Ai yanzu ni da gidan su Umar ai ba magana.
A kai da Allah yi min gwari gwari yadda zan gane ban gane ba.
A'a ai somawa ne, a bari dai tukunna idan ta fasu in ta yi wari kowa ya ji.
Humaira! Humaira!
Na'am Hajiya.
Ba wannan wani irin aikin banza ne ne? Ina rasa dalilin irin wannan al'amari, sai na zauna na gwagwafe zan yi kallo, sai talabijin ɗin na taƙi, ina dalili ne? Wa me yake faruwa ne? Shi yaron nan an ce gwani ne ya iya, kuma ya zo ya gyara, gashi ta kuma lalacewa. Wai ya kuke so da ni ne?
Hajiya, ki yi haƙuri. Kila matsala aka samu.
Kila matsala aka samu. To dan menene an gyara ta za a samu matsala? Dalili da me za a samu matsala? Na gaya muku akan wannan rashin kallon ko a cikin gidan nan zan iya ba muku gidan nan. Dalili da me? Ko kuna can kuna harkokinku, ina zauna ita take ɗebe min kewa. Yanzu ƴan mintuna suka rage a fara shirin nan na soyayya zamani. Gashi tibin nan ta zo ta ƙi, ya ake so da ni ne iye?
Kai Hajiya, to ke me kike kalla a soyayyen nan ne?
Gidanku. Ku ne kuka iya soyayya ko? Mu da muka iya madarar soyayyan ma, ku da kuke shirman banza? Kawai gani muke yi mu gyara abin da bai kamata ya zuwa inda aka ɗora shi ba. Shi ne dalilin da nake kalla.
Yanzu dai ke haƙuri, bari in kira yaya. In ya so sai ya kira mai gyaran sai a zo a gyara miki ki haƙuri.
Maza maza kira shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni dai bana son kiran wayan nan na gida wallahi. Yanzu kuma ko me yake faruwa ko? Hello?
Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni.
Assalamu alaikum.
Kana ji na?
Na'am Hajiya.
Wa wani irin aikin banza ne wannan ne? Ni fa ba zan lamuci irin wannan abubuwan naku ba fa.
Hajiya, me kuma ya faru?
A'a, ya duk lokacin da nake son in kallo sai TV ta ki iye?
La haula wala quwwata. Ta sake lalacewa.
To tun da wuri a nemo mai gyaran nan ya zo ya sake gyara mu. Ni ban san me kuke tsara mun akan wannan abun ba.
Hajiya ya iya fa sosai. Ya iya wallahi.
To ka ji na gaya maka maza ku zo da shi.
To shikenan dai ni Hajiya ayi haƙuri da Allah, yanzu nan zan gaya masa Allah ya yarda. To shikenan yanzu zai zo, in Allah da zai zo yanzu Hajiya.
To shikenan. In ga kayanki.
Ni na kasa gane wanne irin series ne wannan Hajiya ta damu da sai ta kalla haka.
Wannan shine zama lafiya. A gyara tibin nan a zauna lafiya. Idan tibin nan bata gyaru ba, kwata-kwata ba za ku taɓa samun kwanciyar hankali na ba a cikin gidan nan.
Hajiya zai gyara. Insha Allah yana zuwa zai gyara.
Haba.
Kaga ana ta kira.
Ai ta wace.
Abuwa.
Kan Allah to.
Assalamu alaikum.
Hello? Abdullah.
Umar, na'am.
Abdullah kana ina ne?
Ina wurin aiki.
Gaskiya aikin nan naka bai ba wallahi. Aikin baban giwa kai.
Me kuma ya faru?
Kuga can Hajiya sai complain take yi.
To, subhanallah.
Wai gaba ɗaya ko bai ci saura minti 5 ba za a fara series ɗin take so ta kalla.
To ba matsala, zan je insha Allah. Zan je zan duba in Allah ya yarda.
Dan Allah Abdullah ko ina kake dan Allah ka daure ka je.
Yanzu yanzu?
Eh yanzu yanzu dan Allah. Ko ma me kake ka daure ka bari ka je dan Allah.
To barin tafi, barin tafi, barin tafi insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To dan Allah ka daure. Nagode.
Ya dai?
Umar din ne kira ni. Na yi musu gyara fa lafiya lau kuma kaga kuma yanzu an ce min wai kuma wani abu ya kuma faruwa.
To.
Komai fa ba ni da
Zuwa za ka yi dai kenan ka.
Sha'anin damunan nan ne dai ina ji da ya dan kada musu ko kwanan ne area ce ta dan motsa.
Eh.
Ka iya zamani barin tafi kawai.
A'a, amma ni ma ai garan tashi. Tunda a ba yadda za a yi ɗaki ya tashi ragaya ta zauna. Ai ni ma tashin zan yi.
Sai ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Ashe kai ne? Sanda zuwa.
Yawwa. Lafiya lau. Alhamdulillah.